To baba, menene sunanki?
Sunana Aisha Zakari.
To me ya faru da ke?
Abin da ya faru da ni, ina da yarinya ne ana ce mata Halima. Lokacin da zan aurar da yarana guda uku, duk ƙannenta ne. Na farko Hauwa'u. Aka zo aurenta, ita ma za ta yi nata auren. Ta kashe nata kuɗin sadaki, ta ce min ara mata na Hauwa'u. Aka ara mata, bata bayar ba. Aka zo aka Allah ya rufa ma asiri, jama'a duk suka taimaka aka sai ma Hauwa'u gado, aka kai mata da katifa. Bayan an yi wannan biki an gama, Hauwa'u ta samu ciki. Ta samu ciki, na je, duk da haka nan ban fushi ba, abin ka ga naka. Na je na ce mata, to ga Hauwa yanzu da ciki. Zan dinga kawo miki ɗan ajiya kaɗan da kaɗan, a ɗan samu a samu na haihuwa. A lokacin nan turmi 5 da falle-falle guda 2 da wannan yadin shadda 5 da sabulai da sikilin duk na tara mata. Bata bayar ba. Kullum gori Hauwa'u, kullum zama ga kishiya, ga iya miji, ga dangin miji. Ba zama lafiya. Hauwa ta fushi ta zo wajena. Da ta zo tana kuka take gaya min. Ta ce ai kin san tun lokacin sadaki na bata bayar ba, kuma amma kika bata na haihuwar yaron nan. Ga abin da ya faru. Muna nan ana cikin haka na Hauwa bata riga ta koma ɗakin ta ba, Halima ta tafi da mai baro a gida. Ta ɗauke wannan gado da katifa ta tafi da shi gidanta. Sai ga mijin ya zo ya ce ai dama don haka Hauwa ta zo, don saboda a ɗauke gado da katifa bai auren ne. Ta bashi magana, ya ce shi ba zai saurara ba. Maganin kenan da Hauwa akan wannan gado da katifa babu, da zannuwan guda gado guda 2. Auren ya mutu. Tana nan waje na.
Ta kwashe kayan ne aure?
Dalilin ta kwashe, yana nan da ran shi ma mijin. Yana nan da ran shi a nan Mahuta Sha'aibu.
Bari za ki yi bayani.
Yawwa, shine nan. Sai aka zo abin ka gaɗa da mahaifi, ni haka Allah ya man zuciya na, ran kai daɗe. Wallahi ko mun kai man abin baƙin ciki lokacin da kai man shine zan ji zafi. Amma daga baya sai in manta. Na manta wannan abin da ta yi na Hauwa. Aka zo auren Nana Khadija da Zainab. Na aka sa musu rana, aka kawo kuɗin sadakin Zainab. Sadaki 50,000, sallama 10,000, kuɗin kayan sa rana 15, kuɗi 75,000. Ban daddara ba na je na samu Halima na gaya mata, na ce mata to ni wannan kuɗi ina gudun ka in kashe. Tunda kin san ba ina da shi bane, ga babansu tunda ba yana nan bane, tunda ya tafi ba mu san inda yake ba, yau bana shekara 14 kenan. Sai ta ce man to, na ce amma don Allah ki riƙe amana, kar ki man irin na Hauwa. Ga mijin, na ce Inuwa, don Allah na Annabi ka taimaka min. Idan auren yarinyar nan ya tashi a taimaka man don Allah. Ya ce in Allah da akwai Umaru Masaba ya mishi aiki, in ya bashi kuɗin zai bayar. Na ce mai to. Suka dinga wannan shiriri ta wai ta shiga adashi, ta yi meye, ta yi meye ne, har ranar ɗaura auren yarinyar nan ya zo. Babu gado, babu katifa. Haka na sha wannan baƙin ciki, duk kayayyakin aiki an sassai mata amma ba gado ba katifa. Haka nan aka ɗauki yarinyar nan aka je aka kai ta. A ba da kuɗin na yau, a ba da gobe, yau ga shi har shekara 7. Yarinyar na haihuwan ta biyu, ga ciki na uku. Ta zo ta ce man to yanzu mama, yanzu haka zan zauna haihuwa na uku kenan kin manta. To dama a Nana Khadijan da aka yi auren su tare, ita ma akwai kayan sa rananta da buhun shinkafa da gallan ɗin manja jarka. Mijinta ko jiya ma mun yi maganan da shi, ya ce ma idan mun shiga kotu shi ma zai zo. Shi mijin mariganya Nana Khadija. Ta ce to yanzu ni ma a wannan cikin ko da Allah ya ƙari kwana na da Nana ta ce bata yafe ba kayanta, ni ma fa ban yafe ba mama. Sai na ce ni dai Zainab zo mu je Mahuta. Shine nan muka tafi da ita da Hauwa. Hauwa ta biyo ta tambayi mijinta suka zo. Mun kama hanya muka je. Na ce mata mama Isan, ta ce na'am, na ce gurin ki na zo. Lafiya? Na ce a kin san magana. Na ce gaskiya Zainab ta gaji. Kin ga dai hakkinta da ke kanta, kin ga ga Hauwa baki bata ba, ga na mariganya ma baki biya ba. Kuma kin ji ta ce bata yafe miki ba, to yanzu ga Zainab nan ita ma ta ce ta gaji. Ba na ba ku, na ce wa kika ba? Na ce sai ki faɗi wanda kika ba kuɗi ya bani. Ai wallahi yau ba zan bayar ba. Na ce ai wallahi ga dabbobinki na gani.
Zan ɗauki guda biyu ko ba su kai ba, zan je in roƙa arziki. Yarinyar nan ta samu katifa ko yaya ne, kada dai a ce ta haihu ba katifa, haihuwa uku kenan za a yi haka. Ta ce ai ko yau da kashe-kashe, ranka ya daɗe. Ta miƙe yarinyar nan. Ni dama ba gidanta na shiga ba, ga dabbobin a bakin gidanta, in yanzu aka je gidan za a ga inda take kiwon su a bakin rafi. Na je na ɗauko wannan tinkiya na kama ta, tana ja ina ja, tana ja ina ja. Muna cikin yin haka ne sai ga wannan da ita da wanta sun zo. Na ce yauwa ku riƙe min. Sai na tafi kuma na je na ɗauko akuya. Na ce ku mu je ku kai min, muka je aka samu mai mota muka taho. Bayan mun taho shine nan ta kwaso 'yan sanda, aka ce man da keke nape tana ta nema su wa'annan yaran ba nan suke aure ba, iyafa suke aure. Har can ta bi da mai keke nape tana cewa da ni da yarana mun je mun mata sata, mun kwaso mata awakai da kuɗi da abin kallo. Bata gan mu ba. Muna nan gurin wannan baiwa Allah gaje mai kaya. Muna cinikin katifa, ina gaggaya mata yanda aka. Ta ce yanzu har yanzu ba a sai ma yarinyar nan katifa ba. Na ce har yanzu. Sai ko ga ta nan da 'yan sanda. Ai ga su nan ɓarayin. Taso taso ɓarayi, na ce ma shi ɗan sandan, yallaɓai kar ka ƙara ce min ɓarauniya, tun da nake ba a taɓa kama ni da kayan sata ba. Na ce wannan ma yarinya na ne, ba sata na je ne mata ba. Hakkin yaran nan ma da ma ko da na ɗauko wa'annan ma awakai biyu ba su ma biya ba. Sai ya ce ayya mama, ban san abin haka ba ne, ki yi haƙuri. Muka tafi gurin DPO aka gaggaya mishi ko me kenan. Sai ya ce mata ba ki da mutunci. Ko da ba taimakon ki aka yi ba, ke yanzu Allah ya hore miki ba za ki taimaka ba. Na ce to ni dai a dai a sherin da ta yi, idan ta rantse haka nan na da ya ce mama bayan da za a yi ma ki cuce ta, ya ce shi ba zai iya wannan shari'an ba. Ta wuce ta je ta kai ƙara. Bayan sati 2 ni ina ce ta bar maganan nan. Kawai ran nan sai ga takarda. Na je gidan wannan yarinyan ba lafiya. Na je na ce yaya mai jiki, muna nan aka ce ana sallama. Asadu na fita sai ga yaron alkali. Sai na fita. Sai na ce ko lafiya ake neman ta, wai ai ga da ta ƙara, in wai ga haka sai na hango Halima. Na ce ita ta ƙara eh? Na ce to ai ba wa'annan za ta yi ƙara ba, ni ta yi ƙara. Eh to ai duk da ke ɗin ne mama. Na ce tun da ni na je gidanta ni na ɗauko awakai guda biyu. Ba wa'annan ba laifinsu ba ne, su da haƙƙinsu ma ke kanta. Sai ya ce to ran Alhamis dai mu zo. Mun zo ran Alhamis, in gaya maka ranka ya daɗe. Shi alkali bai yi wani binciken komai ba. Daga zuwa sai ya ce a nemo mai 'yan sandan kotu. Ana nemo 'yan sandan kotun nan. Sai ya ce a tafi da mu wajen 'yan sanda, shi ba zai iya binciken wannan magana ba, a maida mu wajen 'yan sanda.
Lokacin shi alƙalin ya gano cewa ke mahaifiyarta ce?
Ya sani, har yana cewa ni ban kyauta ba, na cuce ta.
To muna ji.
Yawwa. Shikenan. Aka wuce da mu muka je nan Rigasa, 'yan sandan nan na Rigasa, muka kama hanya muka je. Da muka je nan gurin DPO ɗin ya tattambaya. Ya ce mun baiwa Allah wannan yarinya kike da ita? Na ce yarinya ta ne. Ya ce kayan su waye kika ɗauka kika bata? Na gaggaya mai, na ce mai ga su nan, akwai ma kuma wadda ta rasu, akwai buhun shinkafanta na sa rananta da jarkan man gyaɗa ɗinta. Shine nan yake tambayan ta, ya ce ke banda ke tsinanniya ne. Allah ya hore miki da lokacin kina da shi aka baki. Na ce ranka ya daɗe, lokacin ko abun kwanciya wallahi ba ta da shi, tana kwance tsutsotsi haka ke fitowa a cikin ɗakin saboda ba siminti. Ke ta man kuka. Na ce shine dalilin da nake tausaya wannan abu kashi-kashi duka ban iya cewa ba zan bata ba. Ya ce to amma ke inda ke 'yan mutunci ne, yanzu da Allah ya hore miki kika samu abin yi, ai ya kamata yake taimaka musu. Ya ce yanzu ita uwan nan naki dubi yanda take, baiwa Allah ko da ban san ki da ba, da ba haka ke ba. Na ce ranka ya daɗe, zan kawo maka hoto na ka gani wanda na yi. Ya ce ko da ganin ma jikinki ba haka kike ba. Ya ce to shi zai yi bincike, ya gama ɗaukar rahoton su duka gaba ɗaya ya sa a cikin takarda. Ya ce to amma gaskiya fa ku yi haƙuri, dole sai an kulle ku. Ya na ce ba komai ranka ya daɗe. Ya ce saboda alkali abin da suka takardar da suka aiko mai dole sai an rufe mu. A can muka kwana. Ran Alhamis ba mu muka baro wannan police station ɗin hayi ba sai ƙarfe 3 sannan muka baro wajen. Sai da na samu Sirikina shine ya je belin mu, mijin wannan ɗaya yarinyar nawa. Shine nan muka dawo nan aka ce in Allah ya kai mu ran Monday za mu je. To haka nan gurin su yaran alkalin suke ƙara ba da labarin cewa in Allah ya yarda ai sai na wuce ma gidan yari. Na ce in dai akan yarinya na ne, to ni duk inda za a kai ni ba wani abu, ni wa'annan ne nake ji, wa'annan yara. Ga tozarta, tozarta da wulaƙanta da yarinyar nan take min a cikin garin nan.
Kamar wani iri? Kamar wani irin tozarta take miki?
Tozartan da take man, kaga na farko ta ce yaran nan gabaki ɗaya ba wanda yake zaune gidan mijin shi, duk na kakkashe musu aure wadan saboda ni ba na son talaka, mai kuɗi nake so. Ni kuma uwar shirka ne, ni ba ni da wata harka sai na aljanu, saboda ita ba ta da wannan, ita ba ruwanta, ita ba ta ciki, shi yasa na tsane ta. Har ake goya baya aka ce eh akwai iyaye irin wannan. Yanzu wannan gidan miji nata shine mijinta na farko, bata taɓa yin aure ba saboda ita ba ta bin halina. Su ko wa'annan yara na duka sun biyo halina ne. Shi ko babban yaro na, babban yayansu yana nan zai zo mai ƙarafuna yana yawo da su. Ta ce ɗan fashi da makami ne. A can da muka je wajen 'yan sanda haka ake daka mai tsawa ana kai mai tallaban kai.
Kuma ƴarki wadda kika haifa?
Ya ta ce duk wa'annan ƙanninta ne. Daga shi wannan mara lafiyan wannan ɗin sai ita.
To ita me ta ce ma yaron, me yasa suke hantarar shi, shi babban yaron naki?
Saboda ta ce ɗan fashi da makami ne. Bayan wai na je na ɗauko awakai guda biyu, ya tura mata irin shi 'yan fashi wai da adduna sun je an ɗaure mata miji, an kwaso mata kaya, ta ce Keke NAPEP guda biyu da abinci har da su garin tuwo da kayan miya da su magi. Ta ce da duk abin da ke gidan wai duka yara wai an wai abokin ya tura abokanan shi an je an kwaso.
To amma shi yaron naki me ya faru da shi ƙafar shi ya samu matsala?
Hatsari ya yi, ranka ya daɗe.
To yanzu da ƙarshe wani abu, wani mataki ake na zuwa kotu? Ta janye shari'a kotu ko za ki je kotu?
Bata janye ba, ana nan kan maganan shari'a.
To yaushe za a shiga kotu?
Ranar Litinin mai zuwa.
Eh, a ina ne?
A nan ne Mando, wannan kotun musulunci ta nan Mando. Ta ce duk tana da shaidu.